Kira da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi game da bayi su bi abin da aka saukar musu daga wajen Ubangijinsu, kar su bi wani abu koma bayansa. Allah ya ce amma kaɗan ne suke wa astuwa su bi wannan hanya. Allah ya ce da yawa akwai alƙaryun da suka kafirce ma Allah, suka bijire ma dokokin Allah. Allah ya ce to sai muka cin musu, azabar mu ta je musu a cikin dare suna bacci ko da hantsi suna ƙailula. Allah ya ce lokacin da azabar Allah ta cin musu, Allah ya ce sai suka shiga nadama, suna kururuwa, suna tabbatar ma kansu cewa sun zalunci kansu. Allah ya ce ba su gushe a haka ba. Allah ya ce har rayuwarsu ta ƙare. Haka ya faru da al'ummomi masu yawa. Wato riba na karanta Alƙur'ani da sunna, riba na jin wa'azi shine amfani da shi. Dukkan irin waɗannan misalsalu Allah yana ba mu su ne domin su zama wa'azi gare mu. Idan an ce maka wane ya kasa kaya iri kaza bai sayar ba, to kar ka ɗauka labari ne. Allah na gaya ma kai ma in ka kasa ba za ka sayar ba. Kaga idan kai mai jin faɗa ne ba za ka kasa ba balle ka ɓata lokacinka. Duk lokacin da aka baka wata ƙissa, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ce duk kissoshin da muke baku a Qur'ani, Allah ce akwai ababen ɗaukan izina da darasi ga masu hankali. So kar ka ɗauka kissa ce aka bayar kawai labari ne ka ji ya wuce. Akwai abin da ake so ka tsinta a cikin wannan kissan wadda kai zai gyara maka duniyarka, ya gyara maka lahirarka.